Allah zai ba masu imani ƙarfin gwiwa da iko su rusa duk wani gini da kuka ɗaukaka ya zama sun yi level ɗin shi. To yau mun ga wannan akai. Yau ɗin nan mun ga wannan akwai. Domin abubuwan da suke faruwa, kai ka san waccan ayat ta baya, wa kana wa'adan maf'ula, alƙawari ne wanda sai ya auku, inji Allah. Alƙawari ne sai ya auku, ba canji, sai dai a jira lokaci, amma sai ya auku, inji Allah. To alƙawarin ne yanzu ya faru. A lokaci ɗaya, ƙasa ɗaya ta Iran, wadda ta kai shekara 40 da kusan bakwai ba wata ƙasa a duniya da take hudda da ita kai tsaye. Allah ya taimake mu zahiri da baɗini. Alhamdulillah. Malam Hamid, kaga yanda yaƙi yake kasancewa ko? Yanzu yau abun da aka yi ta ana ta ɓoyo a kai. Kaga shi sai Alhamda'i, Allah ya taimake shi. Bayanin da ya fito daga makiya na shaida a kanka, ai sai a gode ma Allah. Sun ce a lokacin da za su kai harin, sun kai fiye da wata 6 suna bin diddigin inda za su samu damar su kai mai hari. Ran da za a kai harin, a ranar an gaya mushi, an ce mushi akwai bunka, wani abu da ake kira bunka, ma'ana a gida kamar nan sai a kwakula ƙarƙashin ƙasa, a yi zurfi sosai, a yi kankar wanda in bom ya faɗo ba zai iya isa can ba, sai a yi maɓoya a gurin. An ce ya shiga gurin ya ɓoye, ya ce ba zai shiga ya ɓoye ba. Ya za a yi ya shiga ya ɓoye, ‘ya'yan jama'a suna fagen fama? So da haka ba zai shiga ba. Aka ce to za a ɗauke shi a canza mai guri, ya ce ba inda zai je, yana nan. Mutuwa a tafarkin Allah ɗaukaka ce, ba ƙasƙanci ba. Ya ce kakanni na duk a tafarkin Allah suka rasu. Manzon Allah a tafarkin Allah ya rasu, Imam Hassan a tafarkin Allah ya rasu, Imam Ali a tafarkin Allah ya rasu, Imam Hussein a tafarkin Allah ya rasu. Ya ce kuma ni a matsayin da Allah ya sanya ina da suna Ali, to ni ma ina fatan na shahada a watan Ramadana kamar yanda kakana Ali bin Abi Talibin ya shahada a watan Ramadan. Haka kuma aka yi, ka gani. Saboda haka su suka faɗi wannan maƙiyan ma. Ya san za a kawo harin, ya ce a ci gaba da yaƙi, shi yana filin yaƙi ne, amma ba zai ɓoye ba, ba kuma zai canza guri ba. Kaga wannan kaɗai mu ya zamanto mana jagoran fita kunya kenan. Bai ɓoye ba, bai gudu ba, domin a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da guduwa da ɓoyewa abun kunya ne, ƙasƙanci ne. Alfirari wa muzahaf ai ba ƙaramin abun kunya ba ne, balle a ce a gidan annabi. To kaga shi ya tsaya ya tabbatar da wannan. Kuma kaga yanzu America, ba abin da America ke bata mamaki da Isra'ila, wallahi ba su taɓa tsammanin a duniya akwai ƙasar da za su ce mu kule ta ce cas ba. Ba su taɓa tsammani ba. Gashi sun zo sun rasa yadda za su yi, sun kai yaƙi wancan da aka yi kwana 12, an zo an fatattake su, sun nemi sulhu. Ba ƙasar da Amerika ta tsammanin za ta bige ta tarama, ta kai mata hari, ita ma ta kawo hari, ba dai Amerika ba. Ita Amerika tsammanin ta haka ba zai yiwu ba. To sai gashi yau Allah ya tabbatar da wannan. Sun yaƙi Iran, Iran ta kai musu hari ita ma, kuma harin Iran ɗin ya wuce yanda suke tsammani. Domin Allah dama ya gaya mana, la yuqatilunakum jami'an illa muhassanatin au, to dama haka ne. Ba za su taɓa yaƙan ku su zo su yaƙi ga ku ga su ba, a'a, sai dai su katanga su laɓe a baya, ko kuma su je wani gari su katange garin su ringa yaƙa ku daga nan. To kaga shi Allah ya tabbatar yanzu. Sun je akwai base ɗinsu a Saudi Arabia, akwai a Kuwait, akwai a Iraki, akwai a Jordan, akwai a Qatar, akwai a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, United Arab Emirates. Ko da yake yanzu ya kamata ta koma United American Emirates ne, ba United Arab Emirates ba. Har ita Saudiyan ma. Ya kamata tashi daga suna Ali Saud a su koma Ali Yahudu. Ya kamata ta tashi daga Al-Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya ta koma Al-Mamlakatul Arabiyyatul Amerikiyya. Don duk abin da Amerika take kai harin da kowai da waɗannan Larabawan ake yi. Suna cewa yau da jiya duk waɗanda suke maka suna gaya mana cewa, kuma mun gani ma a rubuce, yawancin 'yan gidan sarautan Saudiyan sun gudo maka sun ɓoye.
So da Allah ya ce man da alahu kana yawa, to man da alahu kana aminan, yanzu sun gudo maka. An cika maka da sojoji da jami'an tsaro da 'yan sanda saboda suna gadin waɗannan. Saboda suna tsoron kaman Iran a harin da take kaiwa za ta iya kaiwa har fadojinsu da gidajensu. To yanzu duk sun gudo maka, dama akwai gidan sarki kusa da Ka'aba. Sun san Iran ba za ta taɓa kawo hari maka ba. Sun san Iran ba za ta taɓa kawo hari Madina ba. To shine suka gudo nan. Hatta ta da alharba auzara kenan. Ya sai yaƙi ya ragu. Saboda abin da Iran ɗin suke yi yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki. Makaman da suke harbawa daga Mach 1 zuwa Mach 20 yanzu suke harbawa. Wannan Mach 20 in an harba shi, Malam Amadu, yana tafiyan kaman kilomita 10,000 a cikin minti 13. Saboda haka zai iya zuwa Legas ya dawo, ya je ya dawo kaman sau 10 a cikin minti 13. Mach 20 yake, in an harba sai ya wuce sararin inda oxygen da sauti yake, ya je can sannan sai ya silmiyo. Yanzu kaga dai yau alhamdulillahi an samu galaba akai abin da Shehu Ibrahim ya roƙa, Allah ya tabbatar mana da shi yau. 1962 Shehu Ibrahim ya wannan addu'a yake cewa sa'altu ilahi an yuzilla bi sur'atin isabata Isra'ila ahla gaba'i. Yace ina roƙon Allah Ubangiji wanda yake shine maɗaukaki akan komai ya ƙasƙantar da waɗannan Isra'ilawan da suka zo ƙasar Falasɗinawa suka yi share guri zauna wawaye, to ina roƙon Allah cikin gaggawa Allah ya halakar da su. Yace waɗai hillanal Qudus sharifa wa ahlikan, Allah ka tsarkake mana Qudus kuma ka halakar da suwa za a halakar ibanan wadiyana da ƙaba ima'i, waɗannan wuyayyukan, waɗannan bayin masu taurin kai masu ƙin binka, to Allah ka tsarkake mana Ƙudus daga gare su, ma'ana ya zamanto ba sa Ƙudus, ka halakar da su. Laqad harabu Isa, Shehu Ibrahim ce su ne wanda suka yaƙi Annabi Isa, wa Yahaya su ne suka kashe Annabi Yahaya, wa Ahmada kuma su ne suka yaƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Yahudawan Bani Quraiza da sauran iri-irinsu dai, duk waɗanda dai suka haɗa kai suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne suka yi wa mahaifiyar Annabi Isa Sayyida Maryam sharri ko? Tana zuwa suka ce ma kana abuki ra'asau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Me ya kawo maganar haka in ba suna zargin ta ba, in ba suna so su aibata ta ba? To saboda haka shine Shehu Ibrahim ya ce fa habli yahudul qudsi, Allah ka yi ma Yahudawan nan Zionist da suka je ƙasar Falastinu suka kama wuri suka zauna suke kashe bayinka, to ka yi musu baiwa. Wace irin baiwa? Shehu Ibrahim kenan. Sai ya ce kulla bala'i, baiwa kowane irin bala'i ka saukan musu da shi, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce wa harilana saina'a, Allah ka ‘yanta mana gaɓar ruwan Saina'a gabaki ɗaya, bi Musa dan albarkacin Annabi Musa, wa Ahmada dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa Isa dan albarkacin Annabi Isa, wa Ibrahima dan albarkacin Annabi Ibrahima, ahala ala'i, waɗannan su ne ma'abota ɗaukaka. Ya ce, to bari mu tsaya nan, aƙalla dai kaga dai wannan addu'o'i da shi Ibrahim yayi yanzu gashi Allah ya ansa. Kuma dama mu Allah ya gaya mana Alƙur'ani, wa qadaina ala bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Allah ya ce mun riga mun rubuta a Lauhul Mahfuz tun tuntuni, lalle bani Isra'ila za su yi ɓanna a bayan ƙasa har sau biyu. Allah zai ba su iko a bayan ƙasa har sau biyu. Idan Allah ya ba su iko na farko ya wuce, Allah zai ƙara ba su, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. To ba su bi abin da Allah ya ce ba. In sun kyautata Allah ya ce kuma kanku ne, sai na hana a kashe ku, na ba ku ci gaba da wannan ikon. Amma in kun saba to za ku janyo ma kanku musiba ne. To kuma sun saba din, shi ya sanya Allah madaukakin sarki ce fa iza jaa wa'dul ahirati ko idan lokaci na nabi ya zo, in Allah yadda muna fata shine wannan lokacin da izinin Allah. Allah ya ce to in wannan lokacin ya zo, liyasu'u wujuhakum, Allah zai ba waɗanda suke da imani dama a kanku don ya muna da fuskar ku.
Ya muzanta ku, kuma gashi ana muzanta sun. Wale da hul masjid kama da halu a wala marra, kuma masu imani za su shiga masallacin Qudus kamar yanda suka shiga a baya. Wasu su ce kamar lokacin Annabi Sulaimanu, wasu su ce a lokacin da aka mallaki Qudus ɗin, lokacin zamanin Halifa sai na Umar bin Al-Khattab, wasu su ce a lokacin ne. To koma wanne ne, za dai a ƙara mallaka gurin, in ji Allah. Mu abin da muke jin daɗi kenan. Kama da haluhu a wala mara, kamar yadda aka shiga a baya, to Allah zai ƙara ba masu imani dama su mallaki masallacin Aqsa din. Wal yatabbiru ma alau tadbira. Allah zai ba masu imani ƙarfin gwiwa da iko su rusa duk wani gini da kuka ɗaukaka ya zama sun yi level ɗin shi. To yau mun ga wannan akai. Yau ɗin nan mun ga wannan akwai. Domin abubuwan da suke faruwa, kai ka san waccan ayat ta baya, wa kana wa'adan maf'ula, alƙawari ne wanda sai ya auku, inji Allah. Alƙawari ne sai ya auku, ba canji, sai dai a jira lokaci, amma sai ya auku, inji Allah. To alƙawarin ne yanzu ya faru. A lokaci ɗaya, ƙasa ɗaya ta Iran, wadda ta kai shekara 40 da kusan bakwai ba wata ƙasa a duniya da take hudda da ita kai tsaye. Ana kallon su raunana, amma yau tana kai hari ƙasashe 11 ita kaɗai ba tare da taimakon kowa ba. Ta kai Isra'ila, ta kai Saudiya, base ɗin sojojin Amerika, don na ga wasu suna magana akan abin da ba gaskiya ba ne, cewan ana kai hari Maka. Ba wanda ya kai hari Maka. Ana kai hari sansanin sojojin Amerika wanda yake ƙasashen Saudi Arabia. Ana kaiwa a Kuwait, ana kaiwa a Iraq, ana kaiwa a Jordan, ana kaiwa a Syria, ana kaiwa a ita kanta Isra'ila, ana kaiwa a Qatar, ana kaiwa a haɗaɗɗiyar daular Larabawa guri uku, da Abu Dhabi da Dubai ɗin da Jabal Ali, ana kaiwa Bahrain. Duk wannan guraren yanzu ƙasar Iran tana kai hari cikin ƙanƙanin lokaci. Yau da safe Allah ya nuna wani iko wanda ba wanda zai ce ga dalili. Jiragen saman yaƙin Amerika guda 27 suka yi haɗari suka faɗo. Ta ce wai haka nan kawai Allah da annabi ne kawai, ikon Allah ne ya faɗo da su. To in ikon Allah ne, mun gode ma Allah, Allah ya nuna yana tare da raunana. In kuma har bosu ita Iran ɗin ta yi, kaga shi ma dai Allah ya nuna yana tare da su. Wannan fa CNN ce ta faɗa. To mu mun sa abin ya wuce haka. An yi hari ya sauka a kan sansanin sojojin Amerika a Erbil a Iraki. An yi hari ya sauka a ofishin Firaministan Isra'ila ƙarewata. Saboda haka har yanzu babu wanda ya san tabbacin wani hali ake ciki a ofishin nashi. Herkwatar sojojin saman Isra'ila an kai mata hari. Wuraren da aka rushe tsakanin Iraki da ina ne, akwai wata babbar refinery a ta Saudi Arabia. Sun kai hari a wani maɓoyar makamai, ƙaramar refinery ce kamar irin wannan na bypass a Iran. Ita kuma Iran ta kai hari babbar matatan mai ta Saudi Arabia. Yanzu aka tana tana ci da wuta. Kwarai da gaske. Akwai jirgin da yake da girma, in ka ji sun ce asubunul harbiya, jiragen yaƙi. In ka ji sun ce algawasat, submarine kenan wanda ke nutsewa a teku. In ka ji an ce albarija, to jirgin da yana ɗaukar wasu jirage a kai. Iran ta kai hari hakan waɗannan jiragen. Ta samu gagaruman nasara a kai. Ba ƙaramin nasara ba fa, Malam Madu, gagaruman nasara aka samu a kai. Wannan abun farin ciki ne. Mun san ana samun shaidi a Iran, amma mun gode ma Allah da Allah bai kunyatar da mu ba. Domin Amerika ba taɓa tsammanin haka zai faru ba. Ba taɓa tsammani ba. Yanzu a inda aka kai harin wurare muhimmai muhimmai a yake Hormuz, wannan Strait of Hormuz ɗin nan ma fata-fata ake da su kawai. Har sun fara magana sulhu. Ita kuma Iran ta ce yanzu ba sulhu. Magana sulhu bata taso ba. In an maka bulala 10, to sai kai 30 sai a yi sulhun tukuna. Amma yanzu ba magana sulhu. Kuma da yake su Iran kaga suna da majalisoshi daban-daban. Akwai majalisar da suke kiranta Wannan kaga yanzu Allah na nuna shi Sayyid Ali Khamenei ba su san ashe rahama bane gare su. Tunda inda yana nan akwai abubuwa da yawa waɗanda za a tsahirta saboda shi. Waɗanda yanzu aka bari a kai kansu zafi kawai yake. Ha mutu halliman ne su, babu magana wani abu a sannu sannu. Shi ya sanya akwai fatawar da shi Sayyid Qa'id, Sayyid Ali Khamenei, Allah ya ƙara tsarkake ruhinsa, yayi cewa ba za a yi amfani da makamin nukiliya ba, ba kuma za a kai harin kan mai uwa da wabi ba. Kawai sansanin sojoji kawai za a kai hari. To yau su majalisar Qiyadatul Khubara, majalisar, ba majalisar wannan, majalisar tashhis maslahatin nizam, su ne majalisa na biyu, don suna da majalisa guda uku. Akwai majalisar Qiyadatul Khubara, su ne ake kira Assembly of Experts, su mutum 88 ne. Amma za su iya, in wani ya rasu ba za a mai da zaɓen shi ba sai bayan lokacin da za a yi zaɓe, sai dai in sun zama ƙasa da 59, to sannan sai a yi zaɓen. Waɗanda su waɗannan dukkan su mujtahidai ne, sai wanda ya kai muƙamin mujtahidi, ayatullahi, professor, sannan ya shiga wannan majalisar. Su ke da ikon zaɓen ƙa'idar saura ko kuma sauke shi a dalili in haka ya faru. To a ƙasa da su akwai wanda ake kira majalisu maslahata tashhisin nizam, wanda su kuma duk ɗan takara su suke tantance shi. Duk dokar da majalisar shura ta yi su suke yadda da ita sannan ta zama doka. Su mutum 12 ne. Su ake kira su kuma a Guardian Assembly ko kuma Assembly of Guardians, ko kuma wasu su ce musu Expeditionary Council, duk ana iya kiransu da waɗannan sunayen. To wannan Guardian Council ɗin yau sun zauna su 12 ne. Jagoransu shine Ayatullahi Ahmad Jannati. To sun ce wannan fatawa ta ka'idar saura Sayyid Ali Khamenei na kada a yi amfani da nukiliya, kada a kai harin kan mai uwa da wabi, to wannan fatawar tashi sun jingine ta yanzu. Yanzu za a kai harin kan mai uwa da wabi, za kuma iya amfani da nukiliya, tunda abin ya zama haka. Kaga da sai da ƙa'id na nan ba za a yi haka ba. Kaga yanzu ya zama rahama ne a gare su, ba su sani ba. Yanzu rashin su ya zamanto azaba a bayyana a gare su. Dama manzon Allah ya ce as-sultanu zillullahi. Duk wanda yake zama shugaba na musulmi ya kamata ya zama inuwar Allah ne a gare su. To su ba su fahimci haka ba. Yau abin ya zo musu. Majalisar shura kuma za ta yi zaman yau da daddare. Su ne mutum 290. Za su tabbatar da cewa shin harin da za a kai a ci gaba da yi ko kuma a yadda nan gaba in an samu kwana 5 ko 6 a yi sulhu. Sai yau nan gaba za su zauna. Allah ya nuna zahirin a fili, Allah ya kawo abin da ba a iya ba wanda zai ce wani abu. Kaga wannan majalisu suna kiran shi Hobarkan Rahubar, shine wannan majalisu Qiyadatul Khubara din. To su ba su ma yi zama ba tukuna. Wannan Assembly of Guardian Council ne suka yi wannan zama. To kaga Allah ya fitar da mu kunya. Allah ya ce dama wa iddu lahum mastada'atum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To gashi Allah ya sa an yi tanadin, an tsoratar da su kuma an yaƙe su. Kuma Allah dama ya gaya mana ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku a tafarkin Allah, kaka saurara. Allah ya ce wala ta'tadu, amma kar ku ƙetare iyaka. To wa ƙetare iyaka ba, duk abin da suka yi shi za a musu. Inna Allaha la yuhibbul mutadina. Allah bai san 'yan ta'adda. Su ne 'yan ta'adda ba mu ba, su ne 'yan ta'adda ba Iran ba, kuma sun san wannan. Kuma Allah ya ce waqtuluhum haisu saqiftumuhum. Dan wasu na magana wai dan me za a je a yaƙi sojojin Amerika da suke Saudiya? Ai Allah ne ya ba annabi dama ya ce waqtuluhum haisu saqiftumuhum, duk inda kuka haɗu da su, in dai sun yaƙe ku, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum wa anna Allah ala nasrihim. Magana ta shi kenan. Duk abin da za a yi Allah ne ya gaya mana. Allah ya yi izini wanda ake yaƙa ya kare kanshi. Kuma Allah ya ce a yaƙe su, waqtuluhum haisu saqiftumuhum wa harjuhum min haisu. Shikenan, ku yaƙe su duk inda kuka same su, ku fitar da su kaman yanda suka fitar da ku. Jinin sai da ƙa'id ya fa na Yahuda biliyan wallahi. Allah ya ba da dama, abubuwa na ban mamaki na faruwa.
F-16 ɗin nan guda 20 da suka faɗi ba ƙaramin asara ba ne, balle har da bakwai. Yau wai ƙasashen Laraba akwai majalisar Duwal Ta'awun Halij, wai sun zo sun haɗu, wai sun ce wai suna Allah wadai da yanda Iran take kai ma Amerika hari, abin yayi yawa. Bayan daga fa ƙasashen su aka kai ma Iran ɗin, ita sai ta zauna kawai sai ta daɗa hannu. Bayan Allah ya riga ya ce waqtuluhum, a ina ai ba magana, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum waqtuluhum haisu saqiftumuhum, shikenan babu wani abu. Amma Allah ya ƙara bayyana mana a fili al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Shekara 2 akwai wani karatun da ne aka samu wani sabotari a Kaduna ya dinga maganganu wai yana mun raddi akan wai al'arabu ana nufin Larabawan ƙauye ne. To yanzu ya ga mana waɗanne Larabawa ne suka yi wannan munafuncin yanzu. Larabawan ƙauyen ne su ma? Sarakunan Larabawan ne, su ne munafukan ma na yanzu. Su ne suka shirya wannan abu, suka ba Isra'ila masauki take abin da ta ga dama da Amerika. Don Allah da ƙarshen su ya zo. An Allah da ƙarshen su ya zo. Dama Allah ya gaya mana ko ya ce mana innal munafiqina, a ba wannan ba, al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum, to dama mataimakan juna ne. Mun gane munafikan, mun gane munafikan a fili. Da Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina fi darkil asfali, ko a ran tashi alƙiyama munafikai su ne a ƙasan shimfiɗar wuta. Abun kunya wai yau kaga wanda ke kiran kanshi da suna malami ko wanda ke kiran kanshi da suna shugaba na Larabawa wai suna goyon bayan Amerika. Dan gidan Bola Tinubu, Sheyi Tinubu, ya yi ta'aziyar Ayatollah Khamenei, ya yi maganganu masu daɗi a kan shi. Ya ce an zalunce shi kuma yana cikin rahmar Allah, kuma Allah ba zai bar jinin shi tafi a banza ba. Allah ko ya sauke a ce kana malamin addini Sheyi Tinubu ya fi ka hankali. Kana malamin addini Sheyi Tinubu ya fi ka gane gaskiya. Kana malamin addini Sheyi Tinubu ya fi ganin gaskiya ya faɗe ta, kai ka kasa. Kaga wannan Sheyi Tinubun? Allah kaɗai ya san yanzu abin da Allah zai iya mai na alheri akan wannan kyakkyawan maganar da ya yi akan Sayyidul Qaid. Allah ya ƙara taimakon mu akan azzalumai. Waɗannan azzalumai da duk abin da suke yi, Allah ya ƙara kunyata su. Allah ya ƙara kunyata su. Allah muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, Allah ka tabbatar da nasara ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.